أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر أفضاله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، أن musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Lahadi wadda ta yi daidai da 22 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. In ba ku manta ba, muna cikin bayani akan abin da ya shahi arwalla. Malam ya ɗauko muna dogon babi da yake magana akan, ya ce babi na biyar da yake magana akan arwalla, ya ɗauki mas'aloli na arwalla ya fara tattauna muna. Yau za mu tashi mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar. Malam ya ce sunanuhu, sunnonin arwalla. Tunda ai ya gabata yayi bayani akan farillan arwalla, mun yi ishara ga wasu abubuwa da malamai suka saba akan cewa waɗannan meye matsayinsu a cikin arwalla. Sai malam ya ce sunnonin arwalla. Hunaka af'alun yustahabbu fi'luha inda alwudu. Mala ya ce akwai wasu abubuwa waɗanda mustahabbi na aikata su wurin arwalla, mana in baka san su ba ya kamata ka san su. Wa yu'jaru alaiha man fa'alaha, ana ba da lada game da wannan aikin ga duk wanda ya aikata shi. Duk wanda ya aikata wannan aikin zai samu lada a wurin Allah sanadiyar ya aikata wannan aikin. Wa man tarakaha fala haraja alaihi, wanda ya bar wannan aikin, mala ya ce babu laihi gare shi. Wurin a gwada ma sunnoni ne mustahabbai waɗanda an kaso a yi, wanda ya bari ba za a kama shi ba. Wa tusamma hadhihi al-af'al bi sunnanil wudu'i, wato ana ambaton waɗannan ayyuka da za mu yi bayani, malamai suna yi musu suna cewa sunnonin arwalla. To menene waɗannan abubuwan? Sai malam ya ce na ɗaya at-tasmiya, yin bismillah fi awwalihi, a farkon arwalla. Kenan malam yana cikin malaman da suke da ra'ayi da cewa yin bismillah a wurin arwalla sunna ce ba wajibi ba. Me ya hujjar malam na cewa at-tasmiya tana cikin sunnonin arwalla? Yace li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la wulu liman lam yazkur ismallahi alaihi, babu arwalla ga duk wanda bai ambaci sunan Allah ga arwallan nan ba. To yanzu ga malam ya kawo hadisi ya ce annabi ya ce babu arwalla ga duk wanda bai ambaci sunan Allah ba, sannan ko malam ya ce ita bismillah sunna ce daga cikin sunnonin arwalla. Me yasa? Kun san idan aka ce malamai sun yi saɓani ga mas'ala, to ba ana kallon saɓanin ba, ana kallon wa'adda dalili ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai malaman da sun ka ce a'a, yin bismillah a wurin arwalla ba sunna ba ne, wajibi ne. To yanzu da manzon Allah ya ce babu arwalla ga duk wanda bai ambaci sunan Allah ba, sun ka ce su waɗannan da sun ka ce sunna ne, sun ka ce cikakken arwalla manzon Allah ka nuhi. Ma'ana babu cikakken arwalla, cikakken lada arwalla ga duk wanda bai ambaci sunan Allah ba, amma ba yana kore ita arwallar ba. Suka ce ai irin wannan ne annabi yana irin wannan magana, kamar annabi da ya ce la imana liman la amanata la, babu imani ga duk wanda bai da amana, wala dina liman la ahada la, babu addini ga wanda bai da alkawali. Shin annabi na kore asalin imani ko yana kore cikar imani? Suka ce annabi yana kore cikar imani. Suka ce kamar faɗin manzon Allah la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nafsihi. Annabi yana kore asalin imani ko yana kore cikar imani? Suka ce yana kore cikar imani. To shine ma'anar la wulu aliman lan yazkur ismallahi alaihi, babu cikakka arwalla, babu cikakkan lada arwalla ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. To shi hadisin duk da akwai tattaunawa a kansa, akwai malamai da dama da suka yi magana akan shi wannan hadisin da malam ya kawo, wanda ya kawo hujja da shi. Duk da an samu manyan malamai irin malam Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisi ne hasanun, kun kuma san ana hujja da hadisi hasanun. Wal hasanul ma'ruf turqan wa gadar rijaluhu la kasahihu ishtaharat. Don haka hadisi hasanun ana hujja da shi. Amma dai akwai wasu malamai waɗanda sun kace shi wannan hadisi da ya nuna cewa manzon Allah ce babu arwala ga duk wanda bai ambaci sunan Allah ba, bai inganta ba. Misa sun kace duk inda ruwayar ta kewayo tana kewayawa ne ta hanyar Yaqub bin Salima an abihi an Abi Huraira.
Hanyar wa? Yaqub bin Salima an abihi an Abi Huraira. Wane ne Yaqub bin Salima? Shine Yaqub bin Salima al-Laisi. Suka ce kamar Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya ce ba a ma taɓa sanin ya samu ruwaya daga baban nashi ba, ballantana baban shi daga Abu Huraira. Kuna fahimta? To amma idan ka bibice maganganun malamai yanzu, da masu cewa wajibi ta, da masu cewa, domin waɗanda sun ka ce wajibi ta sun ka ce amfani da manzon Allah ya yi wurin wannan jimla da annabi ya ce la wulu'a liman lam yazkur ismallahi alaihi, babu arwalla ga wanda bai ambaci sunan Allah ga arwalla ba. Sun ka ce annikiratu da fi siyaqin nabi tufidul umum. Nikir annabi ma'ana babu arwalla ita, ba wai cika ba, a'a, da cikat da arwallat gaba ɗaya sun roshe, babu su. Kuna fahimta? Wannan dai wani babe ne mai zaman kai ne. Mala ya ce na biyu asiwak, asawaki. Me matsayin asawaki a wurin arwalla? Malamai suka ce abin da an matsayin asawaki shine sunna ce, don shi malam ya kawo shi a cikin sunnoni. To me yasa malam ya kawo shi cikin sunnoni? Yace aswaku li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, dan maganar manzon Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in. Ba don ka in tsananta ga al'ummata ba, la amartuhum bisiwaki, da na umurce su da yin asawaki ma'a kulli wudu'in, tare da kowace arwalla. Kenan illa da ta sa manzon Allah bai yi umarnin ba, saboda mi? Saboda addinin musulunci babu mi, babu tsanani a ciki ne. To da wannan malamai sun ka ce to kenan yin asawaki sunna ne. To ya ake yin asawaki? Eh? Lokacin da za ka yi arwallat sai ka ɗauki iccen ka sa ka goga ka goga, sannan ka fara arwalla. In ba icce ba, in hannu za ka sa ka sa ka goga ka goga, sannan ka fara arwalla. Amma dai ka faro arwalla, ka wanke hannuwanka, ka ɗibi ruwa, ka kurkura baki, kuma ka koma ɗaukar hannu ka dadala, a yanzu ba asawaki ka yi ba. Kuna fahimta? Don haka meye matsayin asawaki na sunna? Wato abin da ya kamata ka gane, asawakin da aka samu lada sai an yi irin na manzon Allah. Bisa ga ka'ida, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Wallahi duk aikin da ba manzon Allah ya ce ai ba, ko kai wahalar banza ka ban ma wai ganin yan dariƙa kana cewa yan bid'a, kai ma dole ka bibici abubuwan da kake, in akwai bid'a ka bari. Duk abin da ta bayyana gare ka bai tabbata daga manzon Allah ba, ko da mutane na ganin wannan abin, in ka bar shi za a tsangwame ka, dole ka bar shi. Don haka arwalla sai an yi irin ta manzon Allah. In ka yi ta gargajiya ko wanda ka ga ana yi, ba arwalla bace, kuma Allah bai biya. Malam yake cewa na uku shine mi? Gasulul kaffaini salasan fi awwalil wudu'i, wanke tafuna sau uku farkon arwalla. Ma'ana farkon arwalla ka wanke tafunanka guda biyu sau ɗaya ɗaya har sau uku. Shi ma meye matsayinsa? Malam ya ce sunna na. Me yasa ya zama sunna? Malam ya ce li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam zalika, saboda shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aiki ne game da wannan. Ma'ana an hardato manzon Allah yana gama hannayensa ya wanke su so uku a wurin arwalla. Shine li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam zalika. Iz kana yaghsilu kaffaihi salasan kama warada fi sifati wudu'ihi, yayin da annabi ya kasance yana wanke tahuna ne sau uku kama warada, kamar yadda ya tuzgo cikin mi fi wudu'ihi, a wurin arwallan manzon Allah. Na sha faɗa muku ba a ɗaukar wajabci a cikin aikin manzon Allah sai cikin umarnin manzon Allah. Saboda haka don malam ya kafa ma hujja ya ce kama warada fi wudu'ihi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin, ashe an ga annabi yana yin haka nan kenan. Malam na son ya ce ma ba umarni na ya basuwa ba, ganin annabi ya yi aikace wannan yasa ya zama sunna. To kuma cewa wanke tahunan hannuwa sau uku kafin hara arwalla, ma'ana su zama an wanke shi sau uku, wannan fatawar babban malamin Imamu Darul Hijra Imamu Malik bin Anas da shi da Muhammad bin Idris Shafi'i, dukkaninsu sun kace sunna ne daga cikin sunnonin arwalla. Me dalilin su? Shine dalilin da malam ya basuwa, an hardato duk sahabban da sun ka hikaito arwallan manzo Allah suna hikaito yana yin haka. Abinda ake son ka gane, yin uku din, kuna fahimta, ya tabbata annabi na yin ɗai, yana yin biyu, yana yin uku. Uku su ne ƙororuwa. To amma an samu wasu adadi da yawa na malamai da sun ka ba da wata fatawa saɓanin wannan. Me fatawa? Kamar Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce a'a, shi wanke hannuwa sau uku kafin ci gaba da arwalla wajibi ne. Kuna fahimta? Wajibi na, ma'ana ba sunna ba ne. Yanzu su Imam Malik, su Imam Shafi'i sun kace sunna ne. Me yasa ya zama sunna? An hardatu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikatawa. To sai shi Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce wajibi na. Kuma wajabcin auren Imamu Ahmad, me dalilin ka? Yace hadisi ingantacce.
Akwai hadisi ingantacce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Imam Bukhari ya ruwaito hadisin, haka Imam Muslim ya ruwaito hadisin. Lafazin Imam Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Izastayqaza ahadukum min nawmihi", idan ɗayan ku ya falka daga bacci ne, fala ya ga mis yadahu fil ina'i, kai ya kada hannu ne a cikin kwanon arwalla, hatta ya ga silaha, har sai ya wanke ta. Me illatul hukum? Sai manzo Allah ya ce: "Fa innahu la yadri aina batat yaduhu." Fa innahu, shi mutumin wanda an ka ce shi haka, la yadri aina batat yaduhu, ina hannu ne ya kwana, bai sani ba ina hannu ne ya kwana. Ashe kenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi umarni a wanke hannuwar. Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ya ce lalle wannan umarni umarni ne na wajabci, ba na mustahabbanci ba, don Annabi ya ce ya wanke. Lafazin Imamu Bukhari, Annabi ya ce ya wanke sau uku. To tunda Annabi ya ce a wanke sau uku, in kana son ka ce mustahabbi na sunna ne, sai da wata karina da ta ɗauke umarnin daga wajabci zuwa mustahabbanci. Kuna fahimtar istinbadin Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a? Imamu Dawudu Zahiri ya ce eh, lalle maganar wajabci wajibi na, amma kuma wajabcin yana tabbatuwa na ala muntabihin min naumin layli dunan naumin nahar. Kuna fahimta? Wajibi na, amma ga wanda ya falka baccin dare, banda baccin rana. Yanzu Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, me hujja ce na cewa wanda ya falka daga bacci yake wajibi gare shi? Cewa izastaiqaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya falka daga bacci ne, don haka bacci kowane iri. To me hujjar Imamu Dawudu Zahiri da ya ce baccin dare? Yace ai ku kalla cikin hadisin manzon Allah cewa yayi: fa inna ahadu, lalle ɗaya daga cikin ku, fa innahu, shi wanda an ka ce shi wanke, la yadri aina batat yaduhu, bai sani ba ina hannu ne ya kwana. Yace kalmar bata daga bata ya betu, kana fahimta? Bayatan abin da ya faru da daddare banda abin da ya faru da rana. Don haka in kwanan dare na mutum ya tashi da asuba zai yi sallah, wannan umarnin yana nan a matsayin wajibi, sai ya wanke hannuwa ne sau uku kafin ya sa hannuwa ne cikin kwanon arwala. So amma dai wannan abin da ya kamata mu fahimta, wannan umarnin na wannan hadisi wani umarni na na daban, wannan kuma aikin na cikin arwalla wani umarni ne na daban. Abin da ya kamata ku sani cewa umarnin da manzon Allah ya basuwa wajibi na ga duk wanda ya falka daga bacci ya bi wannan umarnin, ya wanke hannaye ne so uku kafin ya fara komi. Ashe fara umarni da tsafta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma wannan wankin da ake yi a wurin arwalla, a gama tahuna a wanka, kuna fahimta, sau uku ko so ɗaya ko so biyu, wannan aikace an ka ga manzon Allah yayi. Domin can da manzon Allah ya faɗi cewa mutum ya wanke hannu ne kafin ya sanya shi cikin kwanon arwalla, sai an ka samu wata ruwaya ta hadisi ta faɗi adadin wankin da za a yi, shine sau uku. Kenan in ka yi sau guda yayi. In manzon Allah ya ba da kaifiya ya ce kaza za a yi, to dole sai an yi haka nan. Kuna fahimta? Me a gaba? Malam yake cewa almubalaga fil malmala wal istinshaq, wato kai matuƙa game da kurkurar baki da shaƙa ruwa, li ghayri sa'im, ga wanda bai azumi, shi ma sunna ne. Faqad warada fi sifati wudu'ihi, ya zo a cikin siffar arwalla Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, famal mala wastansara, Annabi ya kurkura baki kuma ya shaƙa ruwa ya hiyace. Wa li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa balik fil istinshaq, ka kai matuƙa ga shaƙa ruwa, illa an takuna sa'iman, sai in kana mai azumi. In kana mai azumi ba a ce ka kai matuƙa ga shaƙa ruwa ba. Mala ya ce na biyar, addalku, cuɗanyawa, ya zan ka goggoga lokacin da ka zuba ruwa, ba ka zuba su ɗaya ka bar su ba. Wata halilul lihiya alkasifa, da tsatsafe gemanya wadda take cikakka, bilma'i, ka tsatsafe su da ruwa, ma'ana ya zama ko ina ka goggoga, ya zama ruwa su shiga cikin gemi, hatta ya da kulal ma'u fi dahiliha, har ruwa su shiga can ƙarƙashin gemanya. Ina dalilin cewa sai ruwa sun shiga ƙarƙashi ka cuɗanya? Lifi'ilihi sallallahu alaihi wasallam, saboda aikin manzon Allah game da haka, ma'ana an ga Annabi yana yi. Fa innahu kana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, idza tawadda'a yadluku zira'aihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo arwalla yana ciccuɗa zira'ansa guda biyu. Annabi yana sawa ya ciccuɗa saboda ka a bar wani wuri inda bai samu ba. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cuɗanyawa. Kuma wannan hadisin Imamu Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne sahihi. Wa kazalika, haka kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yudkhilu al-ma'a tahta hankihi, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sanya ruwa ƙarƙashin haɓatai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya ruwa ƙarƙashin haɓate, wa yuhallilu bihi lihiyatahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsatsafe geme ne, ma'ana ya sanya ruwa ko ina. Duk dai wannan ana gwada ma siffa ta kamala, ka tsaya ka yi arwalla kammalalla, ba harka ce ta gogawa ba.
Na shidda ma ce taqdimul yumna ala al-yusra fil yadaini war rijlaini, gabatar da dama akan hagu fil yadaini ga hannuwa. Kuna fahimta? Wato ka gabatar da dama sannan ka gabatar da taqdimul yumna ala al-yusra, gabatar da dama akan hagu fil yadaini war rijlaini, game da hannaye da ƙafafu. Ka gabatar da hannun dama sannan hannun hagu. Ina dalili? Li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, don aikin manzon Allah akan wannan. Fa innahu kana yuhibbu at-tayamuna fi tanqulihi wa tarajjulihi wa duhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Sai mala ya kawo ma dalili, ya ce shi manzon Allah yana son dafarawa da dama, ma'ana yana son damantawa a wurin sa takalmin manzon Allah, wurin shatakkan manzon Allah, wurin wankan tsarkin manzon Allah da dukkanin sha'ani ne. Sai dai abin da ya kamata ku sani, taqdimul yumna alal yusra ba yana magana akan tahunan hannuwa ba, tahunan hannuwa ba, yana magana akan zira'i. Sai ka wanke wannan zira'i na hagu sannan na dama, sannan ka wanke na hagu. Sai ka wanke wannan kafa ta dama sannan ka wanke ta hagu. Mi ka nuna muna haka shine duk riwayoyin da sun ka zo na arwallan manzon Allah, babu ruwaya ko guda da ta inganta wadda an ka samu ya fara wanke tahi ne sau uku sannan ya wanke hannun hagu sau uku. Annabi yana game suna. Ka ɗauki a Sahihul Buhari, ka ɗauki hadisin Usman wanda Humran yake ba da labari anna Usmana da abi wadu'in fagasala kaffaihi salasan. Wato Usman yasa aka kawo mai ruwan arwalla, ya wanke tahuna ne so uku, ya kurkura, ya shaka, ya wanke huska. Bayan ya kare sai ce haka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aikata. Ashe haka ake son ka aikata, game su ake yi gaba ɗaya. Allah ya zaka Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ɗauki matsala ya tattauna ta akan alwasal wal fasal. Wani manzon Allah kai, shin manzon Allah da kurkure baki da shaƙa ruwa tare ya kayin su ko yana rarrabawa? Ya tattauna matsalar cewa annabi baya raba hannun dama da hannun hagu, baya raba baki da hanci. Yadda zaka gama hannun dama da hannun hagu ka wanka su sau ɗaya, ka koma ka wanka su sau biyu, haka zaka kurkura baki ka shaƙa da saura. In ka kurkura baki ɗaya, ka koma yi biyu, ka koma yi uku, sannan ka ɗiba ka shaƙa ka ya ce, ka shaƙa ka ya ce, shidda kenan, ka yi wahalar banza, Allah bai biya ka, shi ma Allah zai baka. To wani zai ce amma mu mun ga an rubuta haka nan, sai mu ce ma a ijtihadi na waɗannan mallaman sun kai, amma ba abin su akan kuskure. Dole wallahi ka leko ka gaya manzon Allah ke arwalla, ka iya ka yi ka koyar da iyalanka. In dai har za ka yi ƙoƙari ka iya lissahin kuɗi, wallahi babu dalilin da zai sa baka iya arwalla ba. Duk wanda an hakulle cikin masallacin ga an ka zube mai naira miliyan 10, yan naira 20 20, 10 10, 50 50, duk yana iya haɗa su, ya ware waɗanga, ya ware waɗanga, ya haɗa su, ya gama lissahi miliyan 10, wai amma bai iya gane arwallan manzon Allah ba, wai Allah dai ya karɓa, Allah bai karɓa. Man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Annabi ya ce duk wanda ya kirkiro wani abu cikin wannan al'amari namu na addini, abin da bai ciki an mai san mai abi ne, Allah bai biya. Ko an zo alkiyama wallahi Allah bai biyan ka duk arwallar da ba manzon Allah ya ce ai irin ta ba. Mala ya ce taslisul ghusl fil wajhi wal yadaini, wato ukun tawanki ga huska da hannaye shi ma sunna ne daga cikin sunnonin alwala, wa rijlaini da qawahu. Fal wajibu marratan wahida, amma fa abin da an wajibi yi so guda shi an wajibi. Wa yustahabbu salasan, an so mutun yayi sau uku, ma'ana mustahabbi na kamar da na biyu na uku, wannan an so ayi haka. Li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, dan aikin manzon Allah annabi yayi haka. Faqad sabata anhu, wato ya tabbata daga gare shi shi manzon Allah, annahu tawadda'a marratan marratan wa marratayn marratayn wa salasan salasan. Allah ya ji kan Imam al-Bukhari. Don shi ya zo sai ya kulla babu, ya ce babin da yake magana akan arwalla shudi guda, ya ƙara ba ya ce babin da yake magana akan arwalla shudi biyu, ya ƙara ba ya ce babin da yake magana akan arwalla shudi uku uku. Me yake son ya nuna ma? Kowane ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mal ya ce azzikrul warid, wato zikiri wanda ya tuzgo ba'da wudu'i, bayan arwalla. Bayan ka gama arwalla ba sai kawai aga kayi wani abu wanda bai tabbata daga Annabi ba, ba sai muga ka nuna harcen ka sama ba, kana wasu masurkulle, a'a sai kai zikiri irin wanda ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan maganar mai gidan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah ce ma minkum min ahadin yatawadda, ba wani daga cikin ku da zai yi arwalla fa yusbiqul wudu'a, ya kyautatar da arwallan, ma'ana ya cika ta irin yadda Annabi ya ce ayi, summa yaqulu, sannan ya faɗa bayan ya ƙare ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba wanda zai faɗi haka illa futihat lahu abwabul janna, sai wace an buɗe mai ƙofofin aljanna. Annabi ya ce samaniya guda takwas, duk ƙofofin guda takwas za a buɗe mai, ya da hulu min ayyuha sha'a, min ayyuha sha'a, ya shiga duk wanda yake so. Ƙofofi takwas a buɗe ma, a ce akramaka Allah zaɓi wanda kake buƙata.
Don Allah akwai bunanza irin ta manzon Allah? Addu'a kawai kana ƙara arwalla, ga addu'ar da an ka ce a yi, ba ruwan arwalla an ka ce ka shafa ga ijiyar ka ba, gargajiya ta, bid'a ta, ba cewa an kai wani surkulle ba. Ga addu'a daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ranar alkiyama za a kira ka a buɗe ma ƙofofin aljanna guda takwas, a ce ka zaɓi wanda kake so sai ka shiga. Allah ya sa muna cikin masu shiga. Sai malai ce mas'alatu sadisa, wato matsala ta shidda, fi nawaqidihi, cikin abubuwan da suke walwale arwalla. Yanzu an koya ma arwallan, an haɗa ma farillanta, an haɗa ma sunnoninta, to yanzu ana son a gwada ma to akwai abin da kuma yake walwale ta, da kayi shi arwallar ta walwale. Mala ya ce hiyal ashiya'u allati tubtilu wudu'a wa tufsiduhu, wato abubuwa ne wanda suke bata arwalla su lalata arwalla, da kayi ɗaya daga cikin su arwalla ta lalace. Mala ya ce wa hiya sittatun, wato guda shidda ne. Ga na farko nan, alkharij min as-sabilaini, abin da ya hita daga mahita guda biyu, duk abin da ya hita daga ɗayan mahita guda biyu, ai min mahrijil bauli wal ghaid, abin da ya hita mafitar boli ko mafitar gayidi, wato abin da ya hito mafita ta gaba ko mafita ta baya, yana cikin abubuwan da ke walwale arwalla. Mal ya ce wal khariju imma an yakuna baulan aw gaidan, abin da zai fita ko dai ya zama boli ko ya zama bayan gida, aw maniyan ko ya zama mani, aw maziyan ko maziyi, aw damman, aw dam istihala ko jini na istihala, ko dai ya zama maziyina ko ya zama manina ko jinin istihala, aw rihan qalilan kana aw kasiran, ko ya zama iska na mutun yayi, iskan nan da mutun yayi ko dan kadan ko mai yawa, yana son ya gwada ma duk wanda ya fito arwalla ta lalace. Li qaulihi ta'ala, ina dalili akan wannan? Mala ya ce don maganar Allah da ya ce aw ja ahadun minkum min al-ghaid, ko ɗayan ku ya dawo da biyan buƙata, ma'ana in ɗayan ku ya je kewaya ya biya buƙata tai. Wa qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, ko maganar manzon Allah, da maganar manzon Allah da ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah bai karɓa sallar ɗayan ku idza ahadasa, in yayi hadasi, hatta ya tawadda, sai yayi arwalla. To idan hadasi ya hito, dama mun faɗa can baya cewa hadasi abin da ya hito, habasi abin da ya same ka da baya. Ma'ana hadasi abin da ya hito daga ɗayan mafitocin nan guda biyu, shi kuma habasi kamar ka taka tutu ko ka taka wani abu mai kazamta, to shi wankewa ɗaya za ka yi arwallar ƙananan. Amma abin da ya hito daga ɗayan mafita guda biyu, to shi yana walwale arwalla. Shine malam ya kawo hadisi da manzon Allah yake cewa Allah bai karɓa sallar ɗayan ku in yayi hadasi sai yayi arwalla. Wa qad taqaddama, wannan ya gabata. Wa qaulihi, da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce walakin min ghaidin aw bawlin wa nawmin, walakin min gayidin aw bawlin wa nawmin. Wannan yana cikin wani hadisi na wato manzon Allah yana magana ne akan shafa. Kuna fahimta? Yana magana ne akan shafa, sai yawa sahabbai rangwame. An wa mutane duk al'ummar manzon Allah an yi musu rangwame yinunnuka guda uku da dareransu. Idan kai yi tsarki ka sanya huffi ɗinka, ka yi arwalla lahiya lau, sai ka sa huffi. Sai annabi ya rangwame yini uku da dareransu. To shikenan duk sadda ka tashi in ka taho shafa ɗaya za kai, ba sai ka koma cire huffi ba. Sai manzo Allah ya ce walakin min janaba, sai dai in janaba ta same ka, illa min janaba, sai dai in janaba ta samu mutum. To kamar annabi na ishara in janaba ta samu mutum, to shikenan zai cire huffin ya sake tsarki sai ya sake sawa. Sai manzo Allah ya ce walakin min gayidin, shine nan malami muna iktibasi, walakin min gayidin aw bawlin wa naumin. Amma in dan mutum yayi gayidi ko yayi boli ko yayi bacci, me zai yi? In ya tahi ya koma tahowa zai aro abin nan, in ya taho shafa ɗaya zai yi. Ashe wannan yana nuna mami, yana nuna ma arwallate ta walwale, don haka zai sake sabuntawa in ya taho sai ya shafa. Yanzu cikin wannan hadisi da mala ya ce annabi ya ce walakin min gayidin, ashe gayidi yana walwale arwalla ko bai walwalewa? Au baulin ko boli, boli yana walwale arwalla ko bai walwalewa? Wa naumin, da bacci. Yanzu sai annabi ya sa kwana cikin abubuwan da ka walwale arwalla. To abin da nika son ku riƙe muna nan, yanzu nan da manzo Allah ya ce walakin min ghaidin, annabi ya bambanta ya ce mai yawa da ɗan kaɗan da mai yawa duk suna walwale arwalla ko ba su walwalewa? Aw baulin, bauli da ɗan kaɗan da mai yawa duk suna walwale arwalla ko ba su walwalewa? To abin da yasa ni kawo muku wannan da annabi ya kawo kwana cikin jerin waɗannan mallaman da sun ka ce kwana da ɗan kaɗan da mai yawa duk suna walwale arwalla, sun ka ce don nan annabi ya jera su cikin abubuwa guda uku, ba za ka cire wani guda ba sai da wani sabon nasi da ya fi sai. Kuna fahimta? Wa qaulihi, da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fi man shakka, ga wanda yayi kokonto, hal kharaja minhu rihun, mutun na yayi kokonto wani abu ya fita gare shi aula ko bai hita ba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yansarif hatta yasma'a sautan aw yajida rihan, kai ya jirkita sai ya ji sauti ko ya ji mi, Ko ya ji wari, sai ya ji sauti ko ya ji wari. Ashe yaƙini idan ka yi arwalla, to da baya in kokwanto ya shigo ka wai arwallar ga ta kare ko bata kare ba, asali arwallar ka nan ba abin da ke gudda yaƙini sai yaƙini dan uwa ne. Kana da yaƙinin ka yi arwalla, ba abin da zai nuna ma cewa arwallar nan ta kare sai ka samu yaƙini bayan na yi arwallar nan lalle na yi fitsari. Kuna fahimtar? Ashe kenan in kana sallah shedan ya taho ma wasu wasi ya nuna ma abu kaza ya fita gare ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka bar sallar ka kawai ka ci gaba. Mala ya ce na biyu, khurujun najasa min baqiyatil badani, hitan najasa daga sauran jiki. Fa in kana baula aw gayidan, wato in bolina ko gayidi yana walwale arwalla. Ma'ana in bolina ko gayidi, malam ya ce yana walwale arwalla kuma mutlaqan, babu wani abu kawai sake ya walwale arwalla, li dukhulihi fi nusus sabiqa, don ya shiga cikin nassoshi waɗanda sun ka gabata baya. Wa in kana ghayruhuma kaddami wal qai'i, wato in wasun su na ba bolina ba ba gayidi ba, kamar jini kamar amai, fa in fuhusha, idan yayi muni, abin yayi muni ƙwarai, wa kasura yayi yawa, fala aula an yatawadda minhu, wato abin da yafi shine yayi arwalla. Kenan yana nuna amalan bil ahwadi, aiki da ihtiyadi. Ba wani ihtiyadi, amai bai walwala arwalla, jini dan ya zuba ga jikinka bai walwala arwalla. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance ana halbin su da kibiya, jini ya wanke jikinsu gaba ɗaya, su je su yi sallah ba tare da sun wanke wannan jinin ba. Ba mu taɓa samun manzon Allah ya ce missa kai sallah da jini ga jikinka ba. Kuna fahimta? Don haka in wani ya ce jini yana walwala arwalla, in jini ya zuban ma in dai mai yawa na ya walwala arwalla, to sabuwar da'awa ta ana buƙatar ya kawo dalili. Kuna fahimta? Duk da nan mala ya ce wa in kana yasiran fala yatawadda'u minhu bil ittifaq, in dan kadan na to ba zai yi arwalla ba bisa ga ittifaqi, ma'ana ittifaqi ne na malamai. Kenan mafhumul mukhalafa in yana da yawa akwai wasu malamai da sun ce zai sake arwalla, sai dai wannan maganar ma anzalallahu biha min sultan. Mala ce zawalul aqal, gushewar hankali, aw taghdiyatuhu bi igma, ko ruhewar hankalin ta hanyar suma, mutun ya samu farfadiya. Kaga idan mutun ya suma hankali ne ya ruhe ko bai ruhe ba? Aw naumin ko bacci, mutun na bacci ya ɗauke shi, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce walakin min ghaidin wa baulin wa naumin, hadisin da mun ka gabatar dazu. Wa qauluhu, da maganar manzon Allah da ya ce al ainu wuka'us sahi, wato ijiya ita ce madaurin dubura, faman nama falyatawadda, duk wanda ya bacci shi ya arwalla. Duk da shi wannan hadisin akwai maganganun malamai a kai ne, amma malamai suka ce ana hujja da shi saboda yawan hanyoyin da ya zo, hanyoyin da hadisin ya zo. Ni a gaba. Eh? Wa ammal junun, Mal Nasir Din Albani yana cikin waɗanda sun ka inganta hadisin cewa hadisin ya kai labari. Wa ammal junun wal igma, amma hauka, kuna fahimta, ko suma, mutun ya samu ya suma hankali ne ya ruhe, wasukur da maye, wa nahwihi da makamancin wannan, mala ya ce wannan kan shi fa yanqudu ijma'an, yana walwale arwalla bisa ga ijma'i. In wannan ya faru ijma'i ne na malamai, arwalla ta walwale. Wannan mun makil, in kana son ka san bacci wanda yake walwalewa, mala ya ce bacci mai walwale arwalla huwal mustaghriq, shine bacci wanda an sharara shi yayi nisa, ma'ana baccin da ya ɗauke ka ya tahi da kai baka sanin abin da a kusa gare ka, allazi la yabqa ma'ahu idrakun, wanda baka idrakin komi. Amma baccin da kana yi in wani ya wuce kana ji ne, kana jin motsin kaza, amma kana dai dan angaje, mala ce wannan baccin kamar bai cikin wanda ka walwale arwalla. Ala ayyi hay'atin kana nawm, ta kowace siga an kai. Yana raddi ga wasu malamai da ke cewa sai in an yi baccin multaji'an, mutum ya gincira ƙasa. A malam yana cewa ko zaune kai ko tsaye kai, duk sanda kai bacci abin da aka izina da shi kana jin wani abu ya hurce ko baka ji. Amma nawmul yasir, amma kwana ɗan kaɗan, fa innahu la yanqudu alwudu, wato bai walwale arwalla. Haka malam ya ce bai walwale arwalla kwana ɗan kaɗan. To me hujjar malam waye da ya ce kwana ɗan kaɗan bai walwale arwalla? Yace li anna sahaba radiyallahu anhum, domin sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara yadda da su, kana yusibuhum nu'asun, an gaje ya kasance yana samun su, wahum fi intizari salati, suna jiran sallah, wa yaqumuna, sai kuma su tashi, yusalluna, su yi sallah, la yatawadda'una, ba sa arwalla. Mallan ya kawo hujja ko bai kawo hujja ba? Amma malaman da suke raddin wannan magana sun ce har yanzu ba a kawo hujja ba cewa sahabban manzon Allah sun kasance suna gyangyaɗi. Mu ƙara matsala guda sai mu tattauna matsalolin. Mala ya ce na huɗu, masul farjil adami, wato shahar farjin ɗan adam, mutum ya taɓa al'aura te taɓa al'aura yana walwale arwalla ko bai walwalewa, bila ha'ilin, ba tare da wani shamaki ba, babu wani kyalle, sai mutum ya taɓa al'aura te, shin arwalla ce na nan ko ta walwale? Li hadisi Busra binti Safwan, don hadisin Busra s Safwan Allah ya ƙara yadda da ita. Tace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man massa zakarahu falyatawadda, duk man massa zakarahu, duk wanda ya shahi al'aura ce, falyatawadda, yayi arwalla, in ji wa? In ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan hadisi malam yayi hujja ashe taba al'aura yana walwale arwalla. Wa fi hadisi Abi Ayyub wa Ummu Habib, malam ya ce da kuma hadisin Abu Ayyub da Ummu Habib, man massa farjahu falyatawadda, duk wanda ya taba farji ne yayi arwalla. To mu ɗauki matsalar kwana da malam yayi magana. Kuna fahimta? Malam nan yayi magana ya ce kwana in ɗan kaɗan na bai walwale arwalla, amma in yayi nauyi yana walwale arwalla. Me hujjar da malam ya basuwa? Malam ya ce saboda sahabbai, li anna sahaba radiyallahu anhum, don sahabbai Allah ya ƙara yarda da su, sun kasance wato an gaje yana samun su. Wannan hadisai da yawa sun nuna, kamar hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi. Yace kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wato sahabban manzon Allah sun kasance yantaziruna al-isha'a, suna jiran sallar isha'i, hatta takhfiqa ru'usuhum, har sai kawunan su sun fara gyangyaɗi. Idan an ka samu gyangyaɗi, kwana ya taho ko bai taho ba? Summa yusalluna, sannan su tashi su yi sallah, wala yatawadda'una, ba sa yin arwalla. Ma'ana sahabban manzon Allah har sai sun yi gyangyaɗi, an gaje ya kama su, sai ko manzon Allah ya fito kawai ba wanda ka tashi shi arwalla, sai su tashi kawai su yi sallah su da wannan arwalla da sun kai gyangyaɗi. To malamai da suke ba da amsa ga irin waɗannan hadisan sun ka ce nan hwa aikin sahabbai ne, nan kuma umarnin manzon Allah ne. Nan umarnin manzon Allah na nan aikin sahabbai ne. Su sahabbai sun yi aiki da ijtihadin su. To yanzu da an samu umarnin manzon Allah ba a kallon aikin kowa. Nan manzon Allah ya ce walakin min ghaidin aw bawlin wa naumin. Manzon Allah ya nuna bayan gari da boli da bacci suna walwale arwalla. Annabi bai bambance ba bacci dan kaɗan ko mai yawa. Kuna fahimta? Don haka cewa bacci ɗan kaɗan bai walwale arwalla, wannan wata da'awata tana da buƙata da dalili, duk da wannan shine ra'ayin adadi da yawa daga cikin malamai. Sai magana shahu al'aura. Shahu al'aura yana walwale arwalla ko bai walwale? Kun ga abin da malam ya kawo, ya kawo hadisin Busra yas Safwan, ya ce manzo Allah sallallahu tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shahi al'aura tai shikenan shi sake arwalla. Ita ma wannan matsala ce khilafiyya bainal ulama, matsala ce da malamai sun ƙara ma juna sani. Duk da babin ba mu ƙare ba, amma bari in ɗan haska muna wani abu. Wannan matsala sai an ka samu adadi da yawa na malamai sun ka kai sun ka komo cewa taɓa al'aura yana walwale arwalla. An ka samu wasu sun ka ce bai walwale arwalla. Cikin malaman da sun ka ce taɓa al'aura yana walwale arwalla akwai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi, malami na ko ba malami ba? Akwai babban malamin musulunci Muhammad bin Idris Shafi'i, ya ce duk wanda ya taba al'aura ta arwalla ce ta walwale. Akwai Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Imamu Ahmad bin Hanbal, shi ma ya ce duk wanda ya taba al'aura ta arwalla ce ta walwale. Sai dai wurin kaifiya na yadda za a taba, shi Imamu Shafi'i da kowace kaifiya ka taba alwalarka ta walwale. Amma shi Imamu Malik bin Anas akwai sharadi, akwai ka'ida a mazhabati. Shi yasa kuke jin suna cewa in qasada lazzatan wa wajadaha wa in lam yaqsidha wa wajadaha. In mutum ya nuhi jin daɗi kuma ya ji daɗin, arwallar ta walwale. In ya nuhi jin daɗin bai ji daɗin ba, arwallar ta walwale. Maganar Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi akan cewa taba al'aura yana walwale arwalla tana cikin Mudawwanatul Kubra ta Ibnu Qasim, mujalladin farko shahi na 8. Muhammad bin Idris Shafi'i shi ma a cikin littafi na Kitabul Um shi ma ya kawo wannan mujalladin farko shahi na 34. In kana son ka ga maganar babban malamin musulunci Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a da yake kare yake magana akan cewa taba al'aura yana walwale arwalla, ka karanta Al-Kafi na Ibnu Qudama Al-Maqdisi, mujalladin farko shahi na 44. Ya kai ya koma wurin kare wannan magana cewa ra'ayin Imamu Ahmad shine in ka taba al'aurarka arwalla ta walwale. Wannan magana tana cikin littafin Al-Insaf fi ma'rifatir rajih min al-khilaf ala mazhabi Imam Ahmad na babban malami Ali bin Sulaiman al-Mardawi. Ya kawo wannan mujalladin farko shahi na 202. Shahi na nawa? Shahi na 202. Wannan ra'ayi na cewa taba al'aura yana walwale arwalla akwai adadi da yawa na sahabban manzon Allah da suke da wannan fahimta. Cikin su akwai Umar dan Khattab, sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun nan duniya. Umar dan Khattab fatawa ce in an taba al'aura shikenan arwalla ta walwale. Wannan ita ce fatawar Abdullahi dan Umar. Fatawar wa? Abdullahi dan Umar. Tun a nan duniya manzon Allah ya dawo kan Abdullahi dan Umar ya ce mutumin kirki na. Don haka da mun ji kana zagin Abdullahi dan Umar, dole mutum yayi baran-baran da kai ko mutum ya zama ba ahli sunna ba.
Wannan ita ce fatawar Sa'ad bin Abi Waqqas, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun a nan duniya. Wannan ita ce fatawar Abu Huraira cewa duk wanda ya taɓa al'aura ce shikenan arwalla ce ta walwale. Wannan ita ce fatawar Abdullahi dan Abbasin. Wannan ita ce fatawar Aisha. Cikin dakka gwarazan malamai cikin tabi'ai akwai Adda'u bin Abi Rabba al-Maki. Adda'u ya ce duk wanda ya taɓa al'aura ce arwalla ce ta walwale. Bayan Adda'u akwai Sa'id bin Musayyib, wanda mazhabar Malikiya in masu rubutu in sun haka gare shi su ce bil akhirul mutaqaddimin. Sa'id bin Musayyib ya ce duk wanda ya taba al'aura te arwalla te ta walwale. Wannan ita ce fatawa Urwa bin Zubair bin Awwam al-Asadi, ya ce duk wanda ya taba al'aura te arwalla te ta walwale. Wannan ita ce fatawar Sulaiman bin Yasar al-Hilali Maula Maimun, ya ce duk wanda ya taba al'aura te arwalla te ta walwale. Wannan fatawar ita ce fatawar Ibn Shihab az-Zuhri, ya ce duk wanda ya taba al'aura te arwalla te ta walwale. Ita ce fatawar Imamu Mujahid, ita ce fatawar Imamu Al-Auza'i. Wannan duk waɗannan sahabban da ni ambata da waɗannan tabi'an, magana tana cikin littafin Ma'anil Badi'a fi ma'rifati ikhtilafi ahli shari'a, mujalladin farko, shahi na 45. Sai an ka samu wasu malamai sun ka ce sam, ko ka murza abinka lahiya lokacin barta sallar. Kuna fahimta? Su wane ne cikin waɗannan malaman? Akwai Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alai. Wannan magana ta Imamu Abu Hanifa tana cikin littafin Tabyinul Haqa'iq, sharhi ne na Kanzu Daqa'iq na babban malami Fakhruddin Usman bin Ali Az-Zaila'i. Ya kawo wannan mujalladin farko shahi na 45 cewa fatawar Imamu Abu Hanifa kenan. Wannan ra'ayin na Imamu Abu Hanifa cewa taba al'aura bai walwale arwalla, akwai dakkan sahabban manzon Allah waɗanda shine fatawarsu. Cikin masu wannan ra'ayi cikin sahabban manzon Allah akwai Aliyu dan Abi Talib, sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, kanin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun nan duniya. Akwai Abdullahi dan Mas'ud, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kwabri ne sun hiducin Uhud nauyi in an ka zo azabi da sikeli ranar alkiyama. Nauyi ne ya kai ko bai kai ba? To wannan ita ce fatawa tai cikin dakkan malamai tabi'ai. Wannan ita ce fatawar Imam Hassan al-Basri. Imamu Hassan al-Basri fatawa ce shine duk wanda ya taba al'aura ce arwalla ce na nan lahiya lau. Ita ce fatawar Rabi'atu bin Abdurrahman, Rabi'atu Ra'ayi. Ita ce fatawar Sufyanu Sauri. Dukkanin waɗannan sahabban da ni ambata da waɗannan tabi'an, magana tana cikin littafin Al-Muhalla bil Asar na babban malami Ibn Hazm Az-Zahiri, mujalladin farko, shahi na 222. To yanzu ba shi ba, kowa me dalilin shi? Kuna fahimta? Kowa me dalilin shi? Su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Abu Hanifa, fatawarsu akan wannan matsala sun ka ce ga hadisin Busra binti Safwan, hadisi ne ingantacce bittifaqi ahli ma'arifa, duk kowa ya yarda cewa hadisin ya kai labari. Manzon Allah ya ce man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya shafi zakari ne shi arwalla. Sun ka ce mu magana ta kare, in dai manzon Allah ya faɗi magana, alal aini war ra'as, mu wallahi tallabawa ɗaya za mu yi. Don haka da ka taɓa al'aurarka arwalla ta walwale. To wai meye hujjar su waɗancan malaman da sun ce a'a, kamar su Imamu Abu Hanifa, kamar sahabban manzon Allah su Abdullahi dan Mas'ud, kamar su Ali ibn Abi Talib da sun ce bata walwale ba? Su ma suna da hadisi. Hadisin Talaq ibn Ali. Talaq ibn Ali ya ce wani mutum ya zo wurin manzon Allah, sai ya tambayi manzon Allah, ya ce rajulun yamussu zakarahu fi salati a alaihi alwudu, mutum na ya shahi zakari ne a cikin arwalla, yana da arwalla? Sai manzon Allah ya ce inna ma huwa bal'atun minka, tsokata daga jikinka. Sun ka ce ga hadisi ya inganta daga manzon Allah, annabi ya ce tsokata a cikin jikinka, in ka taba damcin ka arwallaka ta walwale? Sun ka ce wallahi haka, in ka taba zakarinka arwallaka na nan lahiya. To kowa yana da hadisi, kuma hadisin kowa ya inganta. To yaya za a yi? To nan fa sai malamai sun ka ƙara ma juna ilimi. Sai suka zo wasu malamai sun ka ce tarjihi za mu yi. Cikin waɗanda sun ka ce za mu yi tarjihi akwai babban malami Ibn Hibban al-Busti, akwai Ibn al-Arabi al-Maliki. Suka ce wannan matsala sai mu zo mu yi tarjihi. Wurin yin tarjihin ta sai suka ce hadisin Busra bintu Safwan an rinjayar da shi akan hadisin Talaq ibn Ali. Aka ce to da'awata kun kai, ina dalili? Suka ce to hadisin Busra bintu Safwan mazaje ne gaba ɗai Imamul Buhari da Imam Muslim sun yi hujja da mazajen. Kukula, Buhari bai ruwaito hadisin ba, Muslim bai ruwaito hadisin ba, amma mazajen hadisin duk gaba ɗaya Imamul Buhari da Imam Muslim sun yi hujja da su. Kun ji na ɗai. Sannan hadisin Busra bintu Safwan ba wani wanda ya taɓa shi. To amma kuma hadisin Talaq bin Ali wanda waɗancan malaman suke hujja da shi, suka ce da Imamul Buhari da Imam Muslim ba su yi hujja da mazaje ne ko guda ba, gaba ɗaya mazaje ne da Buhari da Muslim ba su yi hujja ba. Don haka mun rinjayar da wannan akan wannan. Sai wasu malamai sun ce ai ba tarjihi za a yi ba, wannan babe na annasi wal mansukh.
Kuna fahimta? Suka ce hadisin Busra binti Sabwan shahi hadisin Talq bin Ali yayi. To wannan da'awa ta annasi wal mansukh fi babil asar, to matsala ce wadda dole sai ka kawo dalili wurin tabbatar da ita, don baka ce hadisi kaza shahi kaza da molanka sai da dalili. Mi sun haka hujja? Suka ce shi Talq bin Ali hadisi ne da ya ce wani ya tambayi manzon Allah, wannan amsa da manzon Allah ya bashi an tabbatar da wurin ginin masallacin manzon Allah ne. Ita ko Busra binti Sabwan wannan lokacin bata ma musulunta ba, ballantana har a ce a hadisin Busra ya gabata. Don haka bata ko musulunta ba balle ta ji hadisin ga manzon Allah. Don haka hadisin Dalaka shi ya gabata, da baya annabi ya kwaɗi hadisin Busra binti Safwan. Kun fahimci taujihin su? Waɗancan malaman sun ka ce ba ku ce komi ba. Don yanzu in ka faɗi mun yadda cewa hadisin Talq bin Ali wurin ginin masallacin manzon Allah an ka faɗi maganar, annabi ya amsa tambayar, amma dole ba za ka ce an shahe wannan ba sai ka faɗi sadda an ka faɗi na Busura. Amma cewa bata musulunta ba, mun san akwai sahabbai waɗanda sun ka ji magana ga manzon Allah ba su hikaito ta ba sai bayan sun musulunta. Ma'ana tun suna kafirai sun ji manzon Allah ya faɗi magana, bayan sun musulunta sun ka hikaito ta, ana amsa ko ba amsa? Sun ka ce to sani ko Busura tun ka hinta musulunta ta ji wannan hadisin ga manzon Allah, bayan ta musulunta ta yi bayani. In ba ku da tarihi ku ba kawo muna. To ayyuhum arraji alaihim almarju, wace magana ce mafi inganci? Bai kamata in yi tarjihi yanzu ba don ba mu ƙara babin ba, amma abin da ya sa ni dan haska muna, kakka zo ka ga wani ya ce taɓa al'aura bai walwala al'aura lokacin jahilin ba, a sai dai in kai ajahili. Ah, to baka ji sahabban da aggare ba da tabi'ai? Wallahi akwai tabi'ai, manya manyan tabi'ai sun yi guda 50 masu wannan ra'ayi. Kuna fahimta? Ko ka zo ka ga wani ya ce a'a taɓa al'aura yana walwala arwala, ka ce kai jahilin banza, ai baka a'a. Abin da ya kamata ka bar kowa ya kawo dalili, ka kawo akwama, ka kawo hadisi ya kawo, ka kawo sahabi ya kawo, ku tattauna sai ku ƙara ma juna ilimi. Ina ganin zan bar mu haka in ba mu asami. Kuna fahimta? Kafin mu kai ƙarshen babi sai ku zo da naku asamin, wace magana ce rajiha, wace magana ce marjuhiya, sai mu ƙara bijiro da sahabban manzon Allah da hujjojin da sauran malamai sun ka basuwa don mu ƙara mu. Kar ku ɗauka cewa tun don kun yarda ɗaya in zauna in muku karatu, akwai wani nanan ya hi ni basira, ya fi ni ganewa. Kawai hukunci na ya yarda da shi na Allah da an ka ce in zauna in yi karatu, kuma ku zo ku yi mi ku yo bahasi, sai mu haɗu sai mu taimaki juna. Da wannan ake samun ƙaruwar ilimi. Kuma wannan makaranta shi albarkar da Allah ya sa mata, shi yasa kun ga hasara tana motsawa maƙiya. Don shi Malam Musa Lukuwa kamfani na duk mai son ya samu wani abu shi ya kasuka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.